Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna Akwatin Mutuwa, wanda Maryam H ce ta wallafa shi. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda karen ya kai wa Baba wata cafka, sai kawai ga kan Baba cikin bakin karen. Nan ya faɗi ba kai ba jiki, sai rawar disko yake ƙasa. Ɓacewa karen ya yi, sannan wurin ya yi tsit kamar wucewar mutuwa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ko da safiya ta yi, da ƙyar Hajara ta miƙe saboda ciwo da marar take yi. Haka nan dai ta daure ta sauko saman gado, sannan ta shiga bayi ta yi alwala. Fitowa ta yi ta shimfiɗa abin sallah ta tayar, da ƙyar take duƙawa. Can tana cikin sallar ta ji kamar an ture ta. Faɗuwa ta yi saman cikin, wata ƙara ta saki, nan take jini ya ɓalle mata. Sai ga haihuwa kuma gadan-gadan ta fara naƙuda. Cikin ikon mai sama ta haihu, ihu ta sake yi ko Yaya Umar zai ji, tunda ta san bai kai da fita ba, amma shiru babu shi. Ga jini sai malala yake ƙasa kamar ruwan wani teku. ‘Yan dabaru ta yi ta yanke cibi, nan ne ta ga ashe mace ta haifa. Ƙurawa yarinyar ido ta yi tana jin tausayinta na shigar da ta ga wani baƙon al'amari da take ji ga jikinta. Cikin minti 5 Hajara ta ce ga garinku nan, tana riƙe da yarinyar da sai kuka take yi. Yaya Umar bai farka ba sai kusan ƙarfe 10 na safe. Miƙa ya yi tare da hamma, ba salati bare kulle baki. Sauka ya yi daga kan gado ya shiga banɗaki kamar wanda aka tura ba daidai ba. Sai da ya kwashe kusan minti 10 sannan ya fito. Shiryawa ya yi cikin wando jeans baƙi da riga fara, ya feshe jikin shi da turare. Fitowa ya yi daga ɗakin yana kiran sunan Hajara da ƙarfi kamar wanda ya ga abin tashin hankali. Shiru ba amsa, can ya fara faɗace-faɗacen shi. Wallahi Hajara ki fita ido na an rufe. Naga kwanan nan dan kin ga ina sarara miki kina son ki yi amfani da wannan damar raina ni. Raini ya shiga tsakaninmu, to wallahi ba zan ɗauka ba. Bai ƙarasa zancen ba, ya ji kamar kukan jariri. Shiru ya yi ya ƙara saurarawa, ya ji kukan daga ɗakin Hajara ne. Da sauri ya yi hanyar ɗakin yana, wai Hajara baki ji na ne? Tiris ya yi, ya tsaya lokacin da ya shiga ɗakin Hajara ya ganta kwance a cikin jini. Sai jaririya da ke ta kuka ba ƙaƙƙautawa. Da gudu ya matsa kusa da ita ya fara jijjiga ta. Hajara ki tashi mana, ashe kin haihu, shine biki kira ni ba. Yau dai na zama uba, burina ya cika kai, amma na ji daɗi. Gaskiya Hajara kin yi ƙoƙari, dole ma mu koma cikin gari yau. Wai wane irin bacci ne haka kike yi? Kin bar yarinya sai kuka take yi, kuma na san yunwa ce, ni dai ki tashi ki shayar da ita, kada in saɓa miki. Ya ƙare zancen da jijjiga ta. Da dai ya ga bata amsa ba sai ya kai kunnen shi saitin zuciyarta, ya ji bata bugawa. Hannun shi ya sa ya taɓa jijiyar wuyanta. Ita ma shiru, sai kawai ya ɓare baki ya fara ihu da surutai. Wayyo Allah, na shiga uku na lalace, Hajara me yasa zaki tafi ki bar ni lokacin da na fi buƙatar ki? Dan Allah ki dawo, na miki alƙawari ba zan sake dukan ki ba. Haka nan yayi ta soki burutsun sha har ya gaji. Sannan ya miƙe wajen kayan sakawar Hajara ya je ya ciro masa wani doguwar riga. Jaririyar ya cire daga jikinta ya aza saman gado, sannan ya saka wa Hajara rigar. Ɗaukar ta yayi ya fito da ita waje, inda yake faka mota baya ya buɗe ya saka ta. Sannan ya koma cikin gidan ya saka wa jaririyar wasu kaya, sannan ya fito da ita. Gaban mota wajen mai zaman banza ya aje ta, sannan ya zagaya ya shiga motar.
Tayarwa yayi ya zo bakin gate, sannan ya fito ya buɗe gate ya koma. Ko da ya fito gidan ya yi mamaki, ashe cikin daji suke irin wanda ake ce ma ihun ka banza. Sai da ya sake rufe gate ɗin sannan ya ja mota ya yi gaba. Tafiya yake amma kamar baya yi saboda har yanzu bai kai ko kawo bakin titi ba. Yana cikin tafiyar ne ya hango wani abu kwance ƙasa kamar mutum. Sai da ya kawo kusa da abin sannan ya tsaya da motar. Fita yayi waje, kwance ya ga mutum ba kai duk cikin jini kamar wanda yayi wasa da kura. Da sauri ya ja da baya don ya tsorata, niyyar komawa yayi cikin mota, yana juyawa ya ga kamar wucewar mutum. Da sauri wajen motar ya ƙarasa kamar an ce ya duba bayan motar, ya ga wayan ba gawar Hajara. Wani faɗuwar gaba ya ji sannan ya tsaya don ya rasa abin yi. Can daga nesa ya fara jiyo kuka kamar na karen daji, kuma kamar matsowa yake inda yake. Wata juyowa yayi inda ya ga mutum kwance amma shi ma babu shi. Tsoro ne ya ƙara kama shi, da sauri ya buɗe motar ya shiga. Tayarwa yayi amma ta ƙi tashi. Duk wani ƙoƙari da zai yi yayi amma motar ta ƙi tashi. Wani iska ne ya taso mai ƙarfin gaske wanda ya sa bishiyoyin wurin kaɗawa da ƙarfi. Can sai ga wani ba shiri da ke bayan motar ta fara alamu kamar za ta karye ta faɗo. Yana ganin haka ya ɗauki ‘yar shi ya riƙe, sannan ya buɗe murfin motar ya fito da gudu ya fara yi. Ya fara tafiya yana son ya bar dajin nan. Yau ce rana ta farko da Umar ya fara dana sanin zaman shi cikin wannan mugun waje. Bai san ya aka yi ba sai da ya ga an jeho mashi wani ice saman kanshi, nan ya faɗi ƙasa sumamme. Wata mata ce zaune ita da wani mutum, da gani mata da miji ne, suna magana matar ta ce, "Ni wai na rasa gane Umaru, wani irin yaro ne, kullum faɗa muke mashi amma kwata-kwata baya ji, abin da ya ga dama kawai yake yi. Ka duba ka gani tunda Hajara ta samu ciki na ce mashi ya dawo da ita gida, amma ya ƙi, sannan ya je ya aje ta cikin wannan mugun dajin da ko ihu ka yi babu mai jin ka bare ya kawo maka ɗauki." Namijin ya ce, Hajiya kenan. Ni kaina ina takaicin abun nan. Abin da ya sa kika ga ban yi magana ba, don kada ya ce don ba mu ne muka haife shi ba. Don haka muke nuna mashi iko akan matar shi tunda ɗiyar mu ce. Wallahi ina baƙin cikin irin rayuwar nan da Umar yake yi kamar wani Bayahude. Tun yana nan gida inda muke ganin shi muna tsawatarwa. Bai cika sallah ba bare can da ya je ba uwa ba kwaɓa. Kullum ina baƙin cikin irin tarbiyyar da yaya suka bashi. Gashi yanzu duk ba su raye. Mu kenan muna fama. Nisawa Hajiya ta yi sannan ta ce, "Gaskiya idan ya zo zan mashi magana ya dawo da Hajara gida ta haihu. Ba zan so suna cikin dajin nan ba naƙuda ta kama ta. Kuma ya zamo shi Umarun bai gida. Gashi haihuwar farko ba ta saba ba. A'a, ki bar shi da matar shi. Ni ban cika son kina shiga sabgar shi ba. Tunda ya ƙi yadda ta dawo gida ba sai ki bar su ba," cewar Alhaji. Alhaji Abubakar kenan. Da Hajiya Fatima mahaifa ga Hajara da Umar. Buɗe ido ya fara yi har ya buɗe su duka. Da sauri ya miƙe saman gadon shi ya gan shi. Sannan ga jaririya kusa da shi na ta sheƙa bacci abinta. Tunanin abin da ya faru da shi ɗazu ya fara yi, to wai ko shi ma mutuwar ya yi tunda dai ya san ya fita da sunan zuwa gida. Kai gawar Hajara, amma ga inda ya ƙare saman gado. Yana cikin wannan tunani ne ya ji kamar ana buga gate ɗin gidan. Mamaki ya kama shi. To waye tunda shi dai iya sanin shi sun yi shekara 10 gidan, amma ko da wasa in banda su Abba babu mai zuwa. Kuma su ma sai sun kira su ga waya sun sanar da su to, amma ƙila yau zuwan bazata ne don haka ba su kira ba. Sannan yanzu idan su ne ina zai ce masa Hajara ta je, tunda sun san ba ta zuwa ko ina. Yana cikin wannan tunanin ne ya ji an ƙara buga gate ɗin. Da sauri ya sauko daga gado, ya fito daga cikin gidan. Wajen gate ɗin ya nufa ya buɗe amma ba kowa. Wajen leƙawa yayi ko zai ga wani amma wajen ba kowa. Rufewa yayi zai juya kenan ya ji an ƙara buga gate ɗin. Ɗan tsorata yayi amma ya dake ya ƙara buɗewa. Wata mata ce tsaye da ka ganta ka ga dangin yunwa.
Sabida wata irin gata nan dai magana ta fara. Bawan Allah, ka taimake ni, sun kashe mani miji da 'ya'ya, sannan kuma ban san ma ina ne nan ba. Ta ƙarashe zancenta da face majinar kuka. Tunani Umar ya fara yi, to ko su ne su ma waɗanda suka kashe mata ɗa, suka sace mashi gawar mata? In dai ko haka ne, wallahi sai na kai ƙara kotu. Bawan Allah, tunanin me kake yi ne? Idan baka yarda da ni ba, bari in ƙara gaba. Dama ruwa ne nake so in ɗan sha sai in wuce. A'a, kada ki damu, zo mu je in baki ruwan. Gaba yayi ta biyo shi daga baya, amma kuma yanzu fuskar ta washe sai murmushi take yi. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.